Mun kawo muku ainihin waɗanda ke kula da harkar gidan damben Birnin Kebbi da kuma shiga da fice na gidan damben Birnin Kebbi. Da kuma yau za su muku bayani, cikakken bayanin abin da ya faru bayan final da kuma ainihin ƙarin bayani game da bidiyon da anka saki kwanan.
Assalamu alaikum jama'a, da fatar kowa ya wuni lafiya. Sunana Bala Mandi. To abinda dai nake magana a kan shi, mun yi wasa final kuma mun gama lafiya lau. To abinda yake ji muke ji da mutane, muna jin raɗe-raɗi da mutane, muna jin wasu ƙarya wasu gaskiya. To gaskiya jama'a, mu muna da faɗar gaskiya abubuwan da suke faruwa, muna da sirrin wagga lalura ta dambe wanda aka gama ta final. Saboda duk wanda zai hawa media ya yi wanga bayani zai yi ƙarya kan shi. Amma za ka ji gaskiyar bayani tsakanina da ni da Umar Bulle, ga mu nan za ka saurare mu in Allah ya so. Umar Bulle, bismillah.
Assalamu alaikum al'ummar duniya waɗanda ke kallon wannan labarin tattaunawa da ake yi. Mai gidanmu Faruku Presdo, wanda wani cikinmu ƙungiyarmu ya hito ga duniya ya ce bai taimaka mai ba. A zahiri damben ma da an kai gaba ɗaya ko shi Faruku bai amfana ba ga yadda shi wanga bawan Allah da ya hito ga social media yana bacin Faruku. Faruku ya mai abin da har ya ƙara rayuwa ce bai iya mai. Nan an ka to aka iske ana biya te bashi wajen 400,000, makaɗi na biya te 300,000. Faruku ya ɗauki naira 150,000 ya fara ba makaɗi. Aka ƙara dambe, Faruku ya ɗauki naira 150,000 ya ba shi ciku, ya ya kai makaɗi naira 150,000, ya cire ya riƙe naira 100,000 ya kai makaɗi naira 50,000. Makaɗi ya yi hushi ya tahiya te. Sannan aka taho fes ana fara kiɗi, ana fara dambe da Faruku ya shigo cikin lalurar ya ɗauki naira 150,000 ƙasa ya ba Sama'ila, ya ce ya te ya kama gidan haya. Sama'ila bai kama gidan haya ba, dama tun kayan Faruku ya to ya riga ya ɗauki ɗakin, ya te ya ɗauki kuɗi ya kashe. Ya sake ya dawo ya ce mai wasu sun to suna biya te dambe, ga 'yan ƙungiya ga kowa zaune. Faruku ya sake ya ɗauki 150,000 ya bashi, bai biya kowa bashin da ya ka biya ba. Aka sake dawa, ya sake dawa ya ce yana wani na biya te naira 100,000. Faruku ya sake ya ba su a gaba ga mutane, an ka bashi naira 100,000 ƙasa ya ba wannan bashi ne. Ya sake dawo ya ce ma wasu daga Saminaka 'yan dambe sun taso, Allah yana son a bashi. Faruku ya hito ƙarfe 12 na dare ya bashi naira 50,000. Ya kai an ka sake dawowa, ya sake ya kira Faruku ya ce da Allah 'yan damben da annan suna son wajen zama, katihu da abin ga, an ka ɗauki naira 70,000 an ka bashi ya kashe, bai yi wannan lalura ba. Ya sake ya dawo ya ce yana buƙatar ƙarin kuɗi, da Allah a taimaka mai don shi wata lalura. Ya ce an ka bashi naira 40,000 ya kashe kuɗin nan, bai yi komi da su ba. Duk waɗanda da a cikin damben ga babu wanda ya faɗa ma Faruku ya bashi waɗanga kuɗi. Ko mu da aka tare da shi bai faɗa mana Faruku ya bashi waɗanga kuɗi ba, sai dai da mun ka jiya da baya da aka yi mana bayanin yadda an ka bashi waɗanga kuɗi, duk ya bi su ya kashe bai yi komi ba. Ya sake dawa, muna tare da ni da shi Aliyu Mandi muna tare, ya ce ma Faruku yana cikin matsala, don Allah a taimaka mai da kuɗi. Faruku ya ɗauko naira 40,000 ya bashi, ya ce ba su, an haka mai su sun ka cika 50,000. Duk muna kallo ba mu ce komi ba. Yau shi adda bakin bacin Faruku, ya ce Faruku ya handame kuɗi. Sannan 'yan kwamitin gidan damben ga da ya ɓaci Gurma da Jamus alheri sun kai mai, sun taimakai kayan Faruku ya taho, sun ba shi kuɗi, sun ara mai, sun ba shi kyauta. Sannan Faruku bai cikin damben, ba shi ya kawo dambe ba, gidan damben ba nashi na ba. Faruku ya ɗauko ya ara mai, suna can bariki ana wahala, an ka kawo shi cikin gidan damben an ka aji, kuma Faruku ya taimaka mai ya sa kuɗi nai. Faruku bai cikin dambe amma kayan ya to ya sa kuɗi ne sun yi ƙarfin 300,000. Bai san yadda an kai an haka mai Zazu ba, ganin Zazu ɗaya da sanin gidan ɗan Kande da wasu 'yan wasa haka ɗaya ji an ce ga sunan sai da ya mamakin ya an kai sun ka to. Sannan in ya tashi wani ɗan kwamfilan za su iska mu Haruku har gwamnan house su ce akwai lalura, a ɗauki 100,000, 50,000 gudunmawa duk a ba su. Yau shi na zai ɓacin Haruku kawai ga lalura. To mu Haruku ba shi zai tankama ba, mu za mu tankama don mu ai yaran Haruku. Ko ina an ka ce muna iya kare shi, don wa'yan ga abubuwa duk gaba gare mu an kai su ba baya gare mu an kai su ba. Kai man ka sani akwai wa'anda an kai gaba gare ka, akwai wa'anda an kai gaba gare. Duk wa'yan ga abubuwa shi ya ɗaya su kawai babu tunani. Shi wanda ya mai tambayoyi kahin ya tambaya kamata ya hito ya tambaye mu ya an kai ya an kai. Sannan yau an zo an ƙara wasa, bai san yadda an kaɗa gidan nan ba, ɗaya to ɗaya ta wasu shirme ne ya te. Shi kai ne wanda ya jaridar da shi ya mai tambayoyi ya bi shi naira 100,000, sai da ya jawo mutane an ka tara mai mutane dan ɗai.
Ya yi mai cin mutunci, kuma Faruku ya to ya ba da wa'annan kuɗin da ya ara mai shi ɗan jarida da ya interview da shi. Ka ko ga Faruku ya wuce Sama'ila ka ɓace ga duniya. Sannan bai kamata a ce ka ɓaci Faruku ba, don Faruku ya yi ma komi ga rayuwar dambe. Don wanga dambe da an kai gaba ɗaya kai na wallahi Faruku ya washi, ba kowa ba. Don kuɗin da an ka haɗa an kai calculation sun kai naira miliyan guda kaɗai an ka kashe musu. Duk cikin mu babu wanda aka kashe mu wa'yan ga kuɗi. Ya isa.
To, ni dai abin da zan faɗi, to tsakani da Allah, lalurar dambe da an ƙi da an so uwar turare kwalba. Kuma mu alhamdulillahi tun da dai an kai lafiya an ka ƙare lafiya. Sa'annan kai Sama'ila Ƙaro, ka daina zagin mai gidanmu. Mai gidanmu duk abin da aka yi ya riga ya yi ma. Saboda yau a ce mu ne muke da damben, to da mun san cewa abin sai ya yi haka, amma da Allah ya ƙaddari kai ne kuma ya taimaka ma bisa lunkin ba lunkin, mu mun sani abin da duk aka yi ya yi ma da kai da ɗan gero. Amma kun hito ta midiya kuna ta zage shi. To ku sani lalurar dambe, ɗan gero kai dambe kai baka iya lalurar dambe ba. Kai ma ƙaro baka iya lalurar dambe ba.
Sama ka
Taurin ma baka iya ba. Taurin ma mu mun ka gadi abin mu.
Sama.
Ko gane mu dai mun sa hulan mu ta dawa, mun san cewa gadon gidan mu na. Don hakan ga duk lalurar da za ka yi, ka wa kanka adalci. Ka wa kanka adalci, saboda lalurar duniya za ka zo kana zagin mutum, a ɗauke ka da midiya a tura a yi bincike, ba gaskiya na ba. The first abin da kake magana, ka ce ka samu wanda ya kawo muku matsala ga wanga dambe, Faruku Presdo, Faruku MC mai girma gwamna. To Faruku MC mai girma gwamna alheri ya kawo ma.
Ci gaba.
Amma kai baka san yadda za ka yi ba. Wanda aka tara ma 'yan damben Najeriya waɗanda kowa ke so ya gani a Najeriya, ka kasa riƙon mutum biyu.
Gaba ɗaya kar.
Iyaka an samu kuɗi a baka ka sa a jiru ka wuce. Mu mun san duk abin da yake faruwa, muna gani mun ƙyale ka ne saboda lalura ku ne ake shi ɗanta, amma muna kama ma. Kuma ka sani ko kama da muke shi ya samu mu kama ma. Wala da bai ce mu ce mu kama ma ba, shi ma ya kama ma, wala kowa ba zai shigo ba.
Kowa ba.
Amma ka mai da raddi na zagin wanga bawan Allah. To mu ko ƙawon mu ba haka mu ta lalurar dambe bale mai gidanmu. Mu biyayya mun kai an koya mana lalurar dambe ga yadda aka yanta. Sa'an nan da juriyan dambe muka bi hanyoyi kuma mun ha gane. Amma muka ƙyale ka don ya ce mu ƙyale ka a yi lalurar. Ni shahidi niki kahin a tanka lalurar ga. Duniya duk mai saurare mu kowa ya jiya, kahin a tanka ta sai da ya ce ma nawa ake biyan ku na bashi, kuka faɗi.
An ka biya.
Aka biya. Dukkan kwaso lalurar ka sai ya baka kuɗi bawan Allah ga. Mota yanzu abin da ka ci ga damben ga kai in baka sani ba, ni ina takarda rubuce, ka ci naira 800,000 ga damben ga. Ba wanda ka ba kuɗin da ka kashe kai ƙaro ba ka faɗa ma ɗan gero. Shi yasa lalura ku ba ta yi daidai. Sa'annan sufotan Gurmaɗa da kake cewa sun ci amana ku da jamawa. Mu sufotan Gurmaɗa da Faruku mu ba abin da za mu ɓaci gare su.
Sai dai godiya.
Lalurar su mun gode musu, mun gode mu sufotan Gurmaɗa da Jamus, Allah ya saka da alheri. Kuma haka da sun kai, in dai suna hakan ga dambe zai ci gaba a jihar Kebbi. Don abin da yake faruwa, ɗan wani gari ya zo nan birnin Kebbi ya ci mota, da ba su yi tsaye ba lalurar da ba a yi ta hakan ga. Kuma Allah ya ƙaddari an ka yi ta haka an ka waye lafiya lau. Don hakan ga ƙaro kayi kuskure, ɗan gero kayi kuskure, abin da naka so kira wayan shi. Don Allah ku roƙe shi hankuri. Ga lalurar duniya ba a cin zarafi. A girme ya girme ka. Mu yanzu ga lalurar dambe ƙaro mun girme ka. In dai lalurar dambe ta ƙyale kana mun kai mun ka saka gaba. Don hakan ga abin da nake kira da kai, don Allah ku kira wayan shi. Wallahi ku kuskure. Alhaji Sule, kai ma da ka buɗe wannan midiyan ka saki, wallahi ka yi kuskure.
Media.
Amma ka kira namba ta mu yi magana da ni da kai. Amma wallahi ka yi kuskure. Saboda ana cin zarafin mutum.
Sannan shi kai ne yana
Kai ɗinka kana bin su bashi na sani.
Kuma
Amma ƙare da ƙaro tsaye kai ka ce wallahi za ka yi ƙarar ɗan gero.
Kuma Haruku.
Nawa na ka ara mai? ₦100,000 suka komo ₦80,000. Faruku shi ya tura ma kuɗin nan an ka walwala wannan rikici. Amma ku ya kamata in ka ga mutum ya ɗauko ɓanna ka ɗan tare shi in kana son midiyar ka ta ɗan gyaru.
Kama Aka kama ma.
Saboda gaskiya Alhaji Sule, ni ban sa ranka yi wannan abin. Ka san ai mun haɗu da kai ka ce ka yi wani bidiyo amma baka ida sakin shi ba. Na gan shi kuma gaskiya ni na Allah wadde da lalurar nan. Sauraren mu, akwai wani bayani da Ƙaro ya yi na ƙarshen wannan bidiyon nashi. Ya ce 'yan kwamitin Gurmaɗa da Faruku Presdo da ƙungiyar Jamus sun wace mai dambe. Wallahi ba ku san abin da yake dunƙule ba, amma ni zan ɓalle muku komi ku jiya.
Bisa ga kowa.
Abin da yake faruwa, wannan makaɗin dambe ya ce yana biya kuɗi. To bayan yana biya ku ₦200,000, aka baka ₦150,000. Kai riƙe ₦100,000. Da kai riƙe ₦100,000 ka je ka bashi ₦50,000. Don Allah wane na zai zauna shi ma kiɗi a wanga lokaci na dambe?
Bashi.
Bashi. Bashi yiwa haka nan. Yanzu an tashi daga dambe. Mu abin da muka sani yanzu nan supportan jihar Kebbi in ya tashi ya je Abuja ko kuma ya te Zaria ko Katsina, har ka yo tafiya ko fiye wata sai in ka yi sata hanya ka je ka sai abinka.
Ƙungiya.
Don haka su ƙungiyar sun yi baƙi, sannan tare da su na aka tayar da lalurar ga. Sun ga ko ₦10,000 an ka baka an ka dawo gobe ba a samun su gare ka. Don haka da su ji kunya gara su yi makin waccan lalura ta waɗannan Baƙinsu.
baƙinsu.
Saboda baƙo rama na kwanan su 3 sun kai. Ka ce sun je an kashe kuɗi, shin wawwace ma dambe. Sannan bawan Allah ga ya kashe kuɗi miliyan nawa aka kashe. Duk ɗan damben da ka gani gidan ga kowa kake in dai kana kallon dambe ka san miliyoyi na an ka haɗa. Kuma ka bari sun wace, kuma ka ce ba ka iya biya musu ko kuɗin ɗaki. Shi wai wanga da ya kawo shi su zai biya. Ina gaskiya haka nan?
Da 'yan dambe sun
A matsayinka na ƙungiyar dambe ka ce wai aka kawo ma ɗan dambe wai ba za ka biya mai kuɗin ɗaki ba sai dai wanda ya kawo ma shi ya biya. Kuma kai za ka mori wannan lalura. Sa'annan ni kaina an yi ciniki, cinikin da an kai ya kai ₦400,000. Ni kaina na hau mashin na je tsohon mayanka nan na same su cikin ɗaki. Ya ce mai mandiyu na ce mai N. Ya ce to kai tun da alƙalin wasa kake bari a sallame ka ka wuce. Na wuce 'yan kwamitin ga suka yi ta kiran shi sauransu. Ba su san inda ya ba ƙare da ƙarau abin da suka gano bai suka iske gare bai take kara ya karya ba. Kaga wannan ba zai musu amfani ba. To shi yasa tun da sun haka haka nan su kuma suka ɗauki matakin bari suwa kansu mahitar baƙin su tun da shi bai son a yi yadda ake so. To ka ji abin da ya wace mai dambe.
Babu wanda ya
Don haka babu wanda ya wace mai dambe, shi ya wace dambe ne da kai ne. Mai saurare na hijiya ɗan gero da kai da ƙaro ku kun ka wace damben ku. Ba wanda ya wace muku dambe. Ƙungiyar Gurmaɗa sun yi bakin ƙoƙari, ƙungiyar Jamawa sun yi bakin ƙoƙari.
Sun tare muku.
Mai shari'a yadda kun kai haka da kai da Faruku Jega. Sa'annan Mayan Makas da kai da su Nafi'u da dai sauran 'yan kwamitin ku. Allah ya saka muku da alheri. Tunda kun ka ba Gwandu Emirate goyon baya.
An kai abu
Abin ya yi an yi lafiya an ƙare lafiya. Mu dama muradin muke.